Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu. Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Yan uwa mata, ya aka kasance da kuma saurare irin namu wanda muke gabatar da shirye-shirye? Muna fata dai ana sauraron mu da kunnen basira. To yau dai kamar yadda malam ya ce a jiya, za mu tattauna ne akan su kuma mata yadda suke aibata nasu mazajen, watakila har da iyayen mazajen nasu suma. Tunda dama in nan an yi ne, gobe wani gurin sai ka ga zancen ya juya, macen ce take zamantakewar kenan. To abin da za mu duba kenan a cikin wannan shirin namu na yau. Malam, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To malam, kwana biyu dai ni baka tuna min, ni kuma tsufa ya sa ina mantawa, bana faɗan lambar waya saboda rubuto wasiƙa. Duk da dai muna da wasiƙun, to amma ya kamata a ce muna ɗan farfaɗa saboda masu sauraro su ci gaba da rubuto wasiƙun. 07035151376, 07035151376 ita ce lambar. To in Allah ya sa ban kuma manta ba kan mu gama shirin sai in daɗa maimaita mana. Dama Suwaiba ce mai riƙewa ta faɗa. To malam, gare ka.
Assalamu alaikum a karo na biyu. Wato ga wanda ya bibici shirin da tun wancan satin da jiya mun ɗauko tattaunawa da mata suke yawan koka akan yadda maza suke aibata su. To zancen gaskiya, su yadda muka faɗa a shirin nan, Anty Lami, ita magana tana da tasiri a gun mace. Shi ya saka in mutum ya yi sa'a ya auri 'yar gidan dattawa, musamman mahaifiya ta zama ta gari, to sai ki ga matsalarsa da kaɗan. Saboda da 'yar ta kai ƙara, mahaifiyar in ta fassara abin ba yadda 'yar ta fassara ba, sai ki ga maganar ma ta wuce. Sai matsalar ta tashi ma ba matsala ba. To shi ya saka maganganu suna tasiri su a gurin mace. To amma ba kamar namiji ba. To amma sai dai kuma shi ma namijin da ake ganin zaƙaƙurin ne. Kin fahimce ni? Ake ganin ai shi yana da ƙwari, yana da wane ne, to wallahi kusan ɗaya ne. Mata idan sun san yadda maganganunsu suke tasiri a kan maza, wallahi da ba abin da za ta ci riba a gunsa sama da maganarta. Mafi yawan wanda za ki ga ya shiga matsala wataran daga maganar matarsa ne. Akwai wacce ta zo ta muka taɓa tattaunawa da ita. To da ƙarshe dai ba zan faɗi me da me ya faru, amma da ƙarshe ta ji daɗi har ta yi mana wasu abubuwa na kyautatawa. A kan mijinta ne, ita matsala ta samu wai da mijinta, Anty Lami. Ai mijinta sai ta kuma ga mutanen in aka samu matsala an iya zagin kowa. Mazan yanzu banzaye ne, sai su zo su ce za su ƙara aure bayan ba wani cikakkiyar lafiya ce da su ba. Ke ma da kike zaune a gidan zaman haƙuri kike. Kaza da kaza duk ta gama aibata shi. Da muka bubbi a hankali, Anty Lami. Tunda ita kaɗai ce matar shi kuma gaba ɗaya ba su fi shekara 5 ba. Wallahi da muka bi a hankali muna tattaunawa da ita, sai da ta gano ita ta sa shi a matsalar da yake ciki. Saboda mafi yawan lokaci akwai lokacin da mace za ta zo ko a mu'amalar auratayya ta yi ta menene, ta yi ta fito da gajiyawan mijinta, tana gwale shi. Bai kaza ba, kai ba kai kaza ba, wallahi ni kaza. To sai jikinsa, kin gane, sai ƙwarin gwiwarsa ya mutu. Madadin da a ce ziga shi tai kamar yaro ana ziga shi yawwa yawwa, sai kuma tattaro. Saboda cewa suka wani karin magana suka ce, "The body can virtually do everything. It is the mind that need to be convinced." Suka ce gangar jikin ɗan adam tana iya yin abin ban mamaki. Abin da baya yake kashe masa karsashi zuciya ce. Shi yasa in zuciyar ta karaya, wallahi ba zai iya. Akwai da yawa mazan da wallahi kin gama artabu da shi ke bai kamata ya ƙaro aure ba, sai ki ga ya ƙaro ta biyu, ya ƙaro ta uku, ya ƙaro ta huɗu, ana zaune lafiya.
Ashe ke ce kika karya man zuciya, zuciyarsa ta karaya kuma ya zama ƙasashen. Saboda haka hoton da nake so in fito da shi shine aibata maza da mata suke yi yana haifarwa da matan da kansu fitina kafin ya haifarwa da maza. Da yawa wasu suna cewa mazansu ba su da lafiya, ba sa iya biya musu buƙata, kuma ka je ka samu namijin yana neman mata a waje.
Sosai.
To kaga akwai gap. Ke ce kika kasa ziga shin da za ki samu biyan buƙatar da yake so. So da haka dole sai mun dinga kallon abubuwan ta wannan fuskar. Yana da tasiri. Dole mata sai mun san wace magana za mu ga. Daga cikin tasirinsa, Anty Lami, akwai gajiyayyen namijin da duk kuɗin cefanen da ya ba matarsa ko abin da ya mata na burga a raina za ta karɓa. Sai zuciyarsa ta ƙeƙashe ya zama ya daina damuwa. In da ya zo baki 200 da nauyi da damuwa yake bayarwa, wallahi zai zo ya dinga baki, wataran sai ya fita ma bai baki ba. Kuma baya jin wata mas'uliyya a kansa. Amma lokacin da kika karɓa kike kambama masa, sai ki ƙara masa ƙwarin gwiwa. Amma lokacin da yake raina dama kai me za ka yi na kirki, gajiyayye, daman danginku duk an gan shi a gajiye, wallahi a gajiyayyen zai zamansa. Sai ya lakwa-lakwa, sai kin kewaya gidan ɗaya matar, ki je ki ga buhun shinkafa 'yar gwamnati da karas ɗin ƙwai.
A to.
Ya je ya jajirce ya siyo saboda ita ta ɗauke shi shine uba, shine uwa.
Ya kai mata. Eh, sosai mutum.
Eh, ai tana nuna ba a wani post ma ba mu daɗe da yin shirin ba, na ga kin saka shi a wannan fa'ida ne ko me kuke cewa fa'ida ne ko na YouTube. Yawanci namiji yakan ba da kuɗi a wake da shinkafa. In kika raina kika karɓa a wulaƙance, ya zo ya tarar kin yi da kaza, gobe ba zai dami ya baki wani wake da shinkafa ba, cewa zai za ta iya rabu da ita.
Sosai, sosai. A tana da kuɗi ai.
To yana ɗaya daga tasiri, yana tasiri ƙwarai da aniya. Akwai mutumin da, Anty Lami, wallahi zai iya zagin ka ne kawai don ya ga ka nuna eh zai iya zagin ka. A wani ya zo wai ana mai da magana ake cewa wata ce wai ta mari wani ɗalibi. Sai aka zo ana mai da magana ana cewa ai an maruwa ne. In kai ne ya za ka? Kowa yana faɗar ya zai. Sai wani daga cikin waɗanda ake tattaunawa ya yi shiru. Sai ɗaya daga cikin su kuma masu tattaunawa mai hikima ne, sai ya gane tun da wancan ya yi shiru yana da wani abu shi. Saboda kowa yana faɗa wallahi da ni taiwa da sai ta raina kansa. Shi kuma wancan sai ya matsa kusa da wannan ya ce me yasa da ana ta faɗar ra'ayi kai kai shiru?
Kai baka yi shiru.
Ya ce ni ai ban kawo a raina za ta iya marina ba.
Kawai shi kenan.
To akwai yanayin da, Anty Lami, ko mace ce take buɗe wa ma namiji ƙofar ya wulaƙantar da ita. Yanzu kina zaune da ɗan mijinki, ba za mu ce maman Abba kada a ce an kawo su, shi kenan dai mu je ke kina nan Asababu sunanki, mu sa sunan da babu. Da ɗan mijinki kuna zaune. Shi ‘ya'yanku biyu yana ɗan samu, iya ba samun kirki ba ne abin da yake samu, amma tun da ba nauyi yana isar ku, wataran har ku kara a ci da indomi. Can kuma gidanku da ya fito ya auro ki ya san gayya ce. Wanda duk ya makara bai zo da wuri ba ɗumamen tuwon ma ba zai samu ba.
Ba zai samu ba. Tab.
To ya zo yanzu yana ɗan yi, ya kawo muku taliya ya ce yau dafa mana, yi mana jollof ko ɗan ɓararraka kaza, ga kan kifi saka. Kin raina, kin aibata masa. Kin san zuciyarsa me take gaya mar? Gidanku zai ɗauko, sheɗan hoton gidanku zai ɗauko.
Sosai kuwa.
‘Yar iskar da aha.
A gidansu ba ta samu kamar wannan ba. Yanzu ta zo ne mata har za ta yi min ɗagawa. Haka yake.
To zai faɗa a zuciyarsa ya shiru.
Eh.
Idan kika ci gaba da maimaitawa, wani mijin ƙanwarmu kullum da an faɗa ita kaza za ta tafi, sai ta faɗi unguwarsu. Misali sai ta ce da an faɗa wallahi ni yau a Darmana zan kwana. Kullum ran nan ashe tana faɗa shaiɗan yana ba shi hoto.
Wayyo.
Ya ce kin daɗe baki tafi ba. Ya ce gidan naku ɗaki ɗaya ne fa.
Kawai. A to. Ai ka ji.
Ya ce ga 'ya'yanki na wani gidan su su biyu, ga 'ya'yan wanki su su biyu a gun babanku.
Kai. Wai.
Babanku ya mutu ɗaki ɗaya ne.
Sai ta je su gwamutsu.
Ya ce ki tafi ba gwamutsuwa ku, ya ce nan ɗaki uku ne.
Mm. Eh.
So da haka lokacin da kike aibata wa mijinki, yana hoton da yake gani a idonki daban.
Ke kina nan kina ganin kin isa, ai mata aure ce, bai miki kaza ba. Shi kuma yana ta yana kallon mai yiwa wanki, ai yana da mata, shi yana nan ma sai wata bai bata kaza ba. Babanku kaza yayi, babanku kaza ta yi, yakki ta auruwa ne saki, tana nan zawarci yanzu binsa take mai da ita. Ke baki san wane hoton naki ne a ransa ba. Saboda haka yana haifar da matsala. Bari mu kalli su ma a taƙaice irin aibata da matan suke wa mazan, Anty Lami. Daga cikin aibata su biyu za mu raba su. A kowace mace take tana sane, a kowace take yi ba ta sane. Kamar yanzu mace tana raina yadda miji yake mu'amalanta ta a mu'amalarta aure, mafi yawa ba sa sane. Zato take daidai take. Ta gaya maka gajiyawarsa, ai bai iya kaza, bai yi kaza ba, bata samu kaza ba. To bata san kashe shi take ba, aibata shi take. Dole sai kin samu dabarun da za ki iya faɗar wannan maganganun, ko dabarun da wasu abubuwan za ki iya gyara su. Wasu abubuwan ke za ki gyara su, mu'amala wataran ta mutum biyu ce. Sannan daga cikin waɗanda ba sa ganewa shine neman ƙari. Duk sanda mijinki zai abu, musamman abin da baki tambaya ba, Anty Lami ko, to wallahi duk wacce ta zo ki bata shawara ta karɓe shi da guɗa. Mijinki wallahi idan yalo ya siya ya taho miki da shi wanda ba ke kika sa ba, ki karɓe shi da guɗa. Gobe zai siyo miki abin da ya fi wannan. Amma lokacin duk da za kike cewa sanda ya kawo yalon nan ki ce kash, da ka sani ko ka taho mana da kokomba. To gobe wallahi ba zai siyo yalon ba.
Kokomban ma kuma kin rasa.
An rasa. To wannan yana ɗaya daga gajiyawa da mata suke faɗa ta mijinsu a rashin sani. Kullum yana baki ‘yar 200 ya ce to ga wannan kya sa kati. Wallahi da ka mai da shi 300 ni kaza. Kin nuna kin raina shi kuma a gunsa gajiyawa ne. Amma duk wanda ya baka ɓarin goro, wataran guda zai baka. Yadda muka faɗa a shirinmu na jiya, baki san me yayi sacrificing, me ya sadaukar kafin ya iya miki wannan abin da kika sani ba. Akwai wanda na taɓa baki labarin nan. Aka zo ya tafi gida, da ya tafi gida sai ya kai wa matarsa irin ɗan take away ne haka a gun meeting. Ta karɓa tana yanzu su kaza wannan zai kawo mata kaza da kaza. Allah ya so da abokinsa shi ya ajiye shi a mashin. Abokin ya kafa mashin ɗin ya shiga gida. Ba a sa shi a ciki ba amma ya shiga. Ya ce yini aka yi ana taro a gurinmu na meeting. Tun safe ba mai kuɗi tsakaninmu da shi. Aka kawo mana abinci duk muka cinye, ya ajiye ce ke zai kawo nasa. Saboda ki samu bambanci, amma kin kaga abin da ya faɗa, ya ce wa abokin Allah ya ƙara kai kuma. Mu kana ganin mu marasa imani mun cinye mun bar iyalanmu, kai ga abin da iyalin ta ce. To saboda haka yana ɗaya daga shi ma gajiyawan namiji da take nuna. Duk sanda ya kawo miki abu na ci ne ko na shaka na sawa, baki san wani me ya sacrificing kafin ya kawo miki ba. So da haka ki karɓi abin da cikakkiyar godiya. Ki karɓi abin da cikakkiyar godiya. Akwai wanda ya taɓa kawo matarsa atamfa, tana karɓa ta ce to ai kaza, ta raina irin ita dai daman za ta gidansu za ta bayar sai a canjo mata cika ko 1000 ne. Loan ya karɓo atamfar.
Kai.
Kawai abokai ya gani kowa, abokai ya gani kowa ya sayo matarsa. Yake ganin su ma me matansu suka fi matarsa. Ya karɓo shi ma yana so a ga irin wannan atamfa a jikin matarsa, a san ita ma ba koma baya ba ce. Saboda haka yana ɗaya daga aibata wa maza da muke, da mata kuke yi a rashin sani. Duk abin da ya kawo miki gida baki san me ya sadaukar kafin ya kawo wannan ba. Anty Lami, yanzu waye mai kuɗin da za a ce buƙata ta ishe shi? Wani fa yana nan, abokina nake gaya miki, in ya taho indomi fa in zai siya guda biyu da ƙwai huɗu, sai dai ya tsaya a baya ya roƙi shago ya ɓoye, ya shiga ya gaida babarsa, ya fito ya ɗauki abin nan. Ya je ya kai wa matarsa, saboda in babar ta gani da fitina. Ki kalli fa yadda babarsa ya ɓoyewa, babarsa ya ƙi wa don ya zo ya faranta miki. Kin zo, kin zo, kin zo, ya kawo miki kuma kin gwale. Wani kuma yana kallo gidansu ba a ɗora tukunyar tuwo ba, amma ya yarda ke da 'ya'yanki ne kuka fi ƙarfin haƙƙi a gunku, zai fara kawo muku kafin ya kai wa gidansu. Gidan da mahaifiyarsa a ciki.
Amma ya kawo kina neman ƙari on the spot, kin ƙi ki gode wa Allah akan wannan. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce wa in shakartum la azidannakum. Wannan yana ɗaya daga in kun gode sai in ƙara muku. Wannan yana ɗaya daga ɓangaren rainawa da aibatawa da mata suke wa mazajensu a rashin sani. Akwai mijin da aka ce matansa biyu, wallahi wai sai da ya zo ya yi sallama zai tafi ɗaya ɗakin ɗaya, irin igiyan nan ta gidajenmu na ya ayyuhan nasi, ta ja hularsa, hula tana watsuwa sai ga nama. Ashe nama ya so ya ɗan ƙudindine ya sa yana so ya ɗan kai
Wayyo, asiri ya tonu. Asiri ya tonu.
yana so ya kai wata, ita kuma an kai mata ma tana rainawa. Shi kuma ya ga kuɗin ba zai isa ba duka. Wannan ita ce amarya, ya za a yi a ɗan faranta mata? Ya hana kansa, ya hana 'ya'yansa, ya kawo, ita kuma an kawo tana rainawa.
Ta rena.
Shi ne fa in ji Anty Lami asiri da ya tonu, su kuma 'ya'ya da mata, 'ya'ya da ɗaya mata suka ɗauka suka ce wallahi su za su cinye.
A to dole. Kuma ba abin da zai iya.
To saboda haka Wallahi baki sani ba, akwai wanda abokansa duka 'yan binni ne. Za a tafi wallahi gidan abinci, kowa ya sa dubu kaza ya sai abinci a birge shi, kuma ya haƙura ya ƙi siya, ya ɗan biya ya siyo muku rabin kilon nama da niyyar ya zo ya sa muku farin ciki a zuciya. Ana kawowa kin ce to yanzu wannan ma ai ko yanka ɗaiɗai ba za a samu ba. Sai ga da kuɗina na riƙe na je na ci abina a waje ba ta gani ba da na huta. Mafi yawan waɗanda suke zargin mazan su wai sun tafi gurin mai shayi, wallahi rashin gogewa ne Anty Lami. In kina da hankali cewa za ki ya kawo indomin ki dafa masa, yara sun bacci da ɗan ƙwan ya ci. Ki ziga shi shine mai nemowa. Gobe ki gani in kika yi ɗaya biyu wallahi na gaba indomin sai ya haɗo haku.
Zai har Sosai kuwa hakku.
Amma kin kore shi kin nuna ko naman miya ne wata in aka zo in naman nan yanka biyar ne, ga ta ga miji ga 'ya'ya uku, to kowa yanka ɗaya zai samu. Mai hankali sai ki ba shi yanka ɗaya ki haɗa mar da ƙashi, ko kuma ki yanka ɗaya a yayyanko kuma wani shi a ƙaƙƙara masa ki gani. Wannan yana ɗaya daga ɓangaren fito da gajiyawan miji wanda mata sukan yi ma a rashin sani. Na biyu da za mu tsaya a kansa tunda shirin gaskiya ba na wannan ɗin ba ne, shine fito da gajiyawar maza a sane. Mafi yawan lokaci mata idan ran ya ɓaci muna iya gaya mazaje. Idan ran mata ya ɓaci suna iya gaya mazaje maganganu marasa daɗi. Banda ƙaddara me zai kawo aurenka? Mutum nawa suka zo neman aure na Allah ya dai kai za ka aura wannan ƙaddarar tsinannin 'ya'yan nan.
Wai Allah.
Haka za ta faɗa. Sannan yana ɗaya daga cikinsa gwada shi da wasu maza. Za ta zo ta ce wallahi gidan kaga wallahi gidan yayata na je Safiya kaga me suke yi wallahi shine ta ɗan san mana ruwan nama ma zo mu ɗan yi miya. Ai ka san su firizar su.
Tab take da nama.
Ta.
Kai.
Shi me ke so ya yi? Wani gidan da kika je kika ga naman wallahi za su gwammace cin kwaki akan irin rayuwar da suke yi a ciki. Saboda haka wannan yana ɗaya daga na bayyanawa. Sannan akwai da yawa mata za su zo su gaya wa mijinsu kai tsaye. Na gaya wa wata tattauna da muka mata mutanenmu na inna masu ɗaura zani a hagu.
Lalle kam.
Banda mace duk duniya ba wanda za ka ciyar safe da yamma da daddare ka bashi gurin zama ya iya faɗan laifinka. Ki kalli kwamishinonin gwamna, akwai mai iya tsaya a gaban gwamna ya ce ka yi kuskure?
Gaskiya. Ina wane mutum?
Da haƙoransu fa ya gansu. Amma tunda suna lasa, wani daga cikin abokan gwagwarmaya sai aka bashi muƙami a gwamnati, kwamarad ne.
To.
Tunda ya shiga gwamnati sai ya shiru. Sai yan uwansa kwamarori suka ce ya kuma kai shiru ba gwagwarmaya ba waye. Sai ya sa aka kawo musu soyayyar doya da ƙwai, ya ce a fara ci. Sai da kowa ya sa doya a baki ya ce ya na ji kun shiru, suka ce ya za ana cin abinci a iya magana. Ya ce ni ma to an samu wani abu a baki.
Haka nake yanzu a bakina.
Ya ce wannan muƙamin abinci ne a bakina. Ce ai in ba zan iya magana ba.
Ikon
To amma mace ce jarumar da tana ƙarƙashinka, za ka ci da ita, ka sha da ita, ka tufatar da ita, amma ta tsaya ido da ido tana gaya maka bakka da adalci, ba kai daidai ba. Laifi ba kai ubangida.
Lallai kam.
Laifi mai ɗaci da ba a son sa. Ko Allah Subhanahu wa Ta'ala in zai faɗi laifi, idan muminai sun yi laifi yana bawa abin wani shimfiɗa mai taushin da zuciyarsu ba za ta yi rawa ba, saboda an san Faɗar laifin mutum yana fusata zuciyarsa. Ma'aiki fa ya faɗa ya ce ko ni ko ku, yake gaya kafirai, wani yana kan shirya, wani yana kan ɓata. Annabi shakka yake? Ya san in ya ce musu ɓatattu sai tattaunawa ta hargitse. Allah subhanahu wata'ala ya ce afallahu an kalima azinta lahu. Allah ya yi maka rahama, ya yafe maka ya Rasulullahi. Me yasa wa'annan da suka zo suka nemi uzuri ba za su fita yaƙi ba kai musu uzuri bayan ba da gaske suke ba? Ki jibi yadda aka lallashe shi, an yafe ma. Kuma ke yanzu mafi yawan lokaci mace wata in ka faɗi laifinta sai ka ga kamar jijiyar kanta ma kumbura take. Hankalinta yana fita daga ranta in aka faɗi laifinta. Amma ita kuma da take ƙasa tana da ƙwarin gwiwa ta iya kallon mijin ido da ido.
Za ta ga sosai ta gaya mar. Ta isa.
An ce gaskiya mai ɗaci ce, to kuma ki watsa mutum abu mai ɗaci ido da ido kuma kina na ƙasa.
Eh.
Annabi Musa da Harun aka ce su je gurin Fir'auna wa qula lahu qawlan layyinan. Ku je ku gaya musu magana mai taushi la'allahu ya tazakkar ko ya karɓa. Ki wace ce ki? Allah ji kan Dr. Ahmad ya ce bature da ya magani mai ɗaci sai nannaɗe shi ya mai da shi ya ƙwaya yadda za ka haɗe kan ɗacin ya dame ka.
Haɗiye.
To ke me yasa in ma za ki gaya mijin naki gaskiyar da gajiyawar ba za ki ɗan sa masa ita a kafso ba yadda haɗewa zai ba za ta ɓata masa baki ba? Sai ki gaya masa ita da kalamai na cin kashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya faɗa a cikin Alƙur'ani, Allah subhanahu wataala ya faɗa ya ce wannan harka ta muna kira da taushin rai da hikima. Ba ma fitowa gaɗal gaɗal. Shine wai har malaman addini wani sai ki ji ba ruwan mu, mun faɗi gaskiya ya rage naku, in kun ga dama ku karɓa. Wani addini ne ya ba da wannan koyarwar? Ashe ba koyarwar kake ba, so kake a karɓa ba kenan. To ke ma a gidanki dole ki gane mijinki na ɗaya shine na gaba. Sanda za a faɗi laifin na gaba kuma da bambanci, ba ma laifi ba magana ma. A mai al'umma mai hankali tsakanin na sama da na ƙasa da bambanci. Wannan ya zo Anty Lami, wani yaro ne sun gaisa da babansa sai ya ce wa baban Allah ya ma albarka, madalla Allah ya ma albarka. Uban ya ce to ko shaye-shaye yaron nan yake.
Lalle kam.
Amma maganar da ya faɗa me ya laifinta?
A'a, gaskiya ba.
Amma ba shi ya kamata ya faɗe ta ba.
Eh, uban ne ya kamata ya faɗa.
Ya ce masa madalla Allah ya ma albarka. To ita a rayuwa ta masu hankali akwai maganar da na ƙasa zai faɗa yanayi, akwai maganar da na sama zai faɗa, akwai maganar da sa'a da sa'a za su faɗa. Lokacin da kika ga ke baki da boda za ki iya gaya wa mijinki kowace irin magana, ai gaskiya ce. To wallahi ki je asibitin Dawanau a baki babban gado. Wa ya gaya miki ke kin kai ki gaya masa gaskiya a yanayin da yake faɗa? Idan an turo annabi gurin Fir'auna an ce maganganu masu daɗi. In an turo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an ce wa mutanensa hikima da mau'izatul hasana, ke wace ce ke? So da haka yana ɗaya daga abin da ya kamata a ƙarƙarewan mu, 'yan uwa mata, ya kamata mu lura gaskiya tana da lokaci, tana da mai faɗarta. Sanda mijinki ya zo neman aurenki zuwa ya turo magabatansa saboda ba zai iya zuwa ya tari babanki ba ya ce ban auren wance, saboda maganar kuma dai duk iri ɗaya ce, waɗanda ya turo haka za su faɗa, amma magana da mai yin ta ko da yaushe. Kar ki ga ke ce walidin darin da dole sai kin gaya mijinki duk matsalolinsa. Ba lallai ne ke sai kin faɗa ba, akwai wacce duniya ma ta gaya ma. Balil insana ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Mafi yawan laifuka da muke yi mun sani, muna sani wallahi, kowa gyara ya sani, kowa ɓata ya sani.
Ya sani.
Gaya masan da yake ɓata wa kanki lokaci kike da jawo kanki baƙin jini. Babu wani shugaba da aka yi na soja wai aminin sa ya je ya gaya mar wai ƙasa fa ana da matsaloli. Wallahi yana fitowa wani ya yi masa waya a tashin hankali aka ce cikin jami'an tsaro. Ce me ya haɗa ka da wani? Ya ce me ya faru? Ya ce wallahi an ce ya ce ya ba da umarnin a harbe ka. To ba kowa ne yake iya karɓar gaskiya.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku.